Barka da zuwa Zauren Nishaɗi TV.
Jarumi Salisu S. Fulani ya fashe da kuka bayan da aka yi masa wata tambaya kan 'yar uwarsa Murigayya Husaina Gombe, wacce aka fi sani da Tsigai. Jarumi Salisu S. Fulani na ɗaya daga cikin daɗaɗɗun jaruman masana'antar Kannywood, wanda kuma yanzu ya saje a cikin matasan jaruman, kasancewarsa ya shigo masana'antar da ƙarancin shekaru. Haka zalika jarumin ƙani ne ga jaruma Husaina Gombe, wacce aka fi sani da Tsigai, wacce ta fi fitowa a matsayin matar marigayi Rabilu Musa Ibro mafi yawancin fina-finai. Jarumin ya samu tattaunawa ga gidan rediyon MRF Hausa, inda a cikin hirar aka yi masa wata tambaya da ta sa shi ya fashe da kuka, wanda hakan ya sa shi ya fashe da kuka. Ga dai yadda tattaunawa ta gudana. Ga dai yadda tattaunawa ta gudana.
Madalla. Salisu S. Fulani na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da akan ci wa 'ya'yan nagada bisa daɗewa da kuma yadda suka fara wannan sana'a tun da ƙananan shekaru. A kuma shirinmu na yau na tattauna da shi inda ya fara bada tarihinsa kamar haka.
To, sunana ne dai Salisu S. Fulani, ɗaya daga cikin jaruman da suke masana'antar Kannywood. An haife ni a garin Gombe a wata unguwa mai suna Bolari a layin Waziri. Na yi makaranta ta firamare a can, na yi junior secondary school a can garin Gombe. Daga nan kuma sai Allah ya canza min gurin zama, na dawo Kano da zama. A nan na ƙarasa secondary school ɗina, kuma na tafi na je na NCE still dai a nan Kano State. A halin yanzu kuma ina karatu a Bayero University.
Idan muka yi la'akari da daɗewarka a wannan masana'antar, za ka shekaru nawa a Kannywood?
Gaskiya zan iya cewa na kai shekara 20 ina Kannywood. Na fara ne da wani fim mai suna Jahilci Ya Fi Hauka Wuyar Magani na Ibro, shi na fara yi.
Gaskiya fim ɗin ya daɗe. A cikin shekarun nan na 20 a wannan masana'anta, fina-finanka za su kai nawa?
Gaskiya ba za su ƙirgu ba, don ni kaina yanzu ko me aka ce mun ko ya me aka ban ba zan iya gidaya su ba, gaskiya suna da yawa.
Amma dai akwai waɗanda ba za ka manta da su ba.
To, gaskiya zan ce ba ina son su, amma dai akwai wani fim Gida Uku. Ina son Gida Uku sosai, kuma ba zan iya mantawa da shi ba idan yana da tarihi sosai a rayuwata.
Me jigon labarin?
Labari ne akan gidaje guda uku, da gidana ni Salisu, da gidan Ali Nuhu, da gidan Nasiru Bello Naba. So gidaje ne guda uku kuma kowanne da matsalarsa. To labari ne bahaushen labari, irin rayuwar Malam Bahaushe aka nuna. To gaskiya labarin ya mun daɗi, fim ɗin ina son shi don ba zan taɓa manta da shi ba a kariya ta ma gaba ɗaya.
To bari mu koma baya mu kalli fim ɗinka na farko, wato Jahilci Ya Fi Hauka. Shi me alaƙar ka da jarumar cikin wannan shiri, wato marigayya Usaina Gombe da aka fi sani da Tsigai?
Allah ya gafarta mata, Allah ya cikanta. A yar uwata ce, ban san kowa ba a Kano sai ita, kuma ban zo Kano gurin kowa ba sai gurinta, kuma ban shiga fim ta hanyar kowa ba, ta sanadiyar kowa ba sai ta sanadiyar ta gaskiya. So yar uwata ce kuma ba ni da kamar ta a halin yanzu kaf Kannywood, ita ce mama na, ita ce babana a Kannywood baki ɗaya. Sai dai fata na Allah ya gafarta mata, kuma Allah ya sa abin da ta mun na alheri Allah ya kai mata kabarinta.
Da dukkan alamu zancen marigayya da ne maka ya taɓa maka zuciya. Shin me ba za ka taɓa mantawa a game da ita ba?
Akwai abu da yawa. Allah ya gafarta mata. Tana sona, tana sona, tana ƙaunata. Allah ji kanta. Ya zama idan bana nan ko nama ta sa aka so mata, wallahi za ta ajiye min ta hana 'ya'yanta da ta haifa ta bani. Ina kuka ko da yaushe ni ɗaya in na tuna ta, saboda ba zan taɓa mantawa da ita ba. Na so a ce tana raye daga abin da Allah ya mun. Allah gafarta mata.
To Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin dan manzon Allah.
Yanzu haka masana'antar ta tsaya cak, a tunaninka me ya haifar da haka?
To, ni dai zan iya cewa wannan abin da ya ja mana wannan abin na farko ba kuma ma fim ba ne kaɗai ake da wannan matsala, kusan duk duniya ce kasuwa ta zama wani iri a yanzu a fahimta ta. So amma mu dai abin da ya fi taɓa mu shine masu satar fasaha, wanda za ka je kai aiki ka kashe kuɗi kuma sai a zo a dinga satan ma abu ana kwafa ana saidawa. Wannan ba daidai ba ne kuma ba adalci ba ne. Allah sa su gane su daina, saboda ba halak suke ci ba, haram suke ci. Wannan ya taka muhimmin rawa wajen ruguje mana harkar kasuwancinmu. Sannan kuma yanzu duniya ce take komawa kan net, ma'ana da abubuwa sun zama kan social network ake using. So a hankali a hankali abin ne yake komawa haka. Kuma ma muna fatan Allah ba mu nasara a dukkan al'amuranmu da muke.